Addu'a Ubangiji Allah bayan neman gafara da neman aljanna da tsira ga barin wuta da kuma yin addu'a ga iyaye da kuma yin addu'a ga zuriya, Allah ya musu albarka. To Allah mu kula da addu'a, Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Wannan Allah ya ƙasar nan, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Tunda ƴan uwa ne, magana ta gaskiya, kowa ya san halin da muke ciki. Mun shiga cikin wani yanayi, Allah ne ya fitar mu. Kuma ba maganar siyasa ba, magana ta gaskiya.
Na'am.
Lokacin da a Boko Haram aka shiga cikin wani yanayi, muka dinga ganin cewa ai idan gwamnati mai ci ta tafi, to an samu sa'ida. Sai ga gwamnati mai ci ta tafi kuma ba samu sa'ida ba.
Ba samu sa'ida ba.
Ko da ke wasu ba suka san a yi wannan bayanin ba. To bayani na gaskiya, ga zahiri kana gani.
Na'am. Na'am.
Ga zahiri kana gani. Saboda kaga kenan wannan al'amari kenan, wato haka za mu ta yi kenan. Yanzu ƙoƙarin da muke yi kuma Allah kuma kawo ta gwamnati, to yaya za mu kenan? Kowa ya zo bai iya ba. Kowa ya zo, to a ina matsalar take? Mu ne ba mu da kirki, Allah yake jarraba mu, ko a duk masu neman mulki da duk ƙarya suke, ko a mu ne ba mu da kirki? Me yake faruwa? To gaskiya abin da ya kamata shine ƴan uwa mu dage da addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta mana. Hali da muke shiga na rashin zaman lafiya, Ubangiji Allah ya yi mana. Tunda mun ji abubuwan da aka yi, wato yanzu ma ya kai jirgin ƙasa ma mun ga abin da ya faru. Yan ta'adda sun tare jirgin ƙasa. Da yanda ake magana ake yi magana kan hanya ko, to masu iko sun daina shiga mota, suka ce za su dinga hawa jirgin kan jirgin ƙasa. To sai aka kai hari jirgin sama har iyaka. Sannan bayan wannan sai kuma aka zo kuma aka tare jirgin ƙasa. Aka tare jirgin ƙasa, aka harbe wanda aka harbe, aka shiga kuma aka ɗebe wasu. Har yanzu akwai wasu an kwashe su a jirgin ƙasa, ba san inda suke ba. To wannan bala'i ina za ka kai su? Baka gama da Boko Haram ɗin ba, wani abin ya zo. Kuma da Boko Haram da satar jama'a da bandit duk a wura a garin a arewacin Najeriya, yadda musulmai suka fi yawa. To wannan abu ne. Saboda haka babban abu ɗan uwa shine mu tsananta mu yi ikhlasin addu'a ga Allah. Da daga cikin abubuwan inda Allah yake karɓa azumi, yake karɓa addu'a ga mai azumi. Mu yi, mu faɗa wa matanmu, mu faɗa wa ƴaƴanmu, mu faɗa wa iyayenmu cewa duk wannan wata na Ramadan in muka yi azumi mu ta addu'a cewa halin nan Allah ka yaye mana, kuma Allah mun tuba gare ka, kuma mu nuna Allah cewa ba mu iyawa sai shi. Kuma Ubangiji abin da muke so kuma Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Tun daga mai hankali yanzu magana wani shugaba ya wuce wa kake so wa nake so. In za a yi hankali. Me hankali? Wanda Allah a iliminka na gaibu kasan shi zai kai maka gaci, Allah ka bashi. Allah a cikin masu nema wanda yake ya fi nagarta, Allah ka bashi. In duk ba nagarta, Allah ka kawo da shi ka mana ne. Maganar wani ka abin da biyo kan mu faɗa. Domin abin ya isa. Abin ya isa. Mu koma ga Allah. Allah kaɗai zai je mana wannan. Kuma in ma kuskure muka yi, muka daga cewa muka manta da Allah, muka ɗauka wani zai iya, to wani ba zai iya. Mu koma ga Allah. Allah ya yi mana wannan damuwa. Domin bayan rashin kwanciyar hankali, kasuwannin babu ciniki. Kaya komai ya yi tsada. Kuɗaɗen ba sa shigowa. Kuma bukatu sun yi yawa. To, me za ka yi? Mai amfani da wannan Ramadanu mai ta addu'a. Ubangiji ko Allah zai dube mu, Allah ya yi mana. Kuma muna roƙon Allah ya yi mana. Allah ya yi mana. Kurakurai da muka yi, Allah ya jarrabe mu, Allah ka yaye mana. In wani kuskure muka yi, Allah ka gafarta mana. Allah, ba mu da wani Ubangiji sai kai. Ba mu da wani madafa sai kai. Ba wanda zai yaye mana sai kai. Domin yanayin ya fi ƙarfin kowa, sai a koma ga mai duka, shine Allah kenan. Kuma duk wani aikin alheri da kai, ka yi tawassuli shi, Allah ka yaye mana. Sadaka kai, Allah ka yaye mana. Azumi kai, Allah ka yaye mana. Karatun Qur'ani kai, Allah ka yaye mana. Yawa Allah kuma a faɗa wa mata mu ta yin addu'a. Eh, domin ba a san wanda Allah zai kalla Albarkacin addu'arsa ba, Allah ya yi. Domin akwai Allah yana samun, ana samun wasu bayan Allah a cikin mutane wanda Allah ne ya san su, wanda in suka ce Allah ya yi, Allah zai yi. Suka ce Allah ya yi, Allah zai yi. Eh, da suke a haka, to kaga kuma da cewa ayi din, ayi din. Eh, wani ba mamaki ma, ba mamaki ma ba ta kace.
Allahu Akbar.
Eh, har sun ce ta yi din kenan ko? Yawwa, Allah ya gafarta mana.
Malam.
Kuma waɗannan waɗanda aka kashe a wannan hatsari na jirgin sama, na jirgin ƙasan nan, Ubangiji, musulmai da suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta. Waɗanda kuma suke hannun 'yan ta'adda, Ubangiji Allah ka kwato su. Kuma duk waɗanda suka yi wannan aika-aika, Ubangiji don girman zatin ka Allah ka mana magani. Da waɗanda suke ta'addanci, da waɗanda suke ziga su, da wanda suka ɗaure musu gindi, da duk waɗanda suke da hannu a cikin waɗannan, Allah ka mana magani. In suna yi ne don neman mulki, kada Allah ka mana. Allah ka mana magani. Allah ka mana magani. Allah kuma Allah ka gyara halaye. Allah ya gyara halaye. Allah ya gyara halaye. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب
Saka da alheri.